Once upon a time, in the world of cynics and hexagonal game players,
Za ki iya ɗaga idonki ki kalle ni kamar yadda kika ɗaga ido kike kallon sa. Ki ɗago ido ki kalle ni na ce.
He loves her.
Kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Wata ran idan kana magana tamkar da gaske.
Har kin sa zuciyata kamar za ta fashe.
And he left her out of the broken shadows.
Yallaɓai, ga Ahmad mijin da zan aura. Ahmad kuma ga matan da zai aura.
To ya wannan abu yana ta faruwa tun ba ku sanar da sai da ana gobe za a ɗaura aure?
What will you do?
Ban san na rasa ka a rayuwata.
And what will you say?
Ki haƙuri, kin ji ko?
Who never tries never lives.
Ina son ka sosai.
Who impersonates never left his own footprint.
Ni fa gaskiya ba zan iya rabuwa da ita.
Conspire, controvert, and temptational drama. Ban Guje Ki Ba. Ban Guje Ki Ba. Ban Guje Ki Ba.
A so da ƙauna mulke juna, so mai dorewa. A can baya ni na sha wahala, a yanzu na yi dace.
A so da ƙauna murke juna, so mai ɗorewa. A can baya ni na sha wahala, yanzu na yi dace.
Tabbas da ke zan kawo a cikin dubin 'yan mata. Mai haƙuri da yawan fara'a, gaishe ki mai jarumta. Na baki dukkan ragamata, ta so ki min fifita. Ni godiya a gurin addu'a na yau shafawa.
If act of courtesy
Na fi ki kuɗi, na fi ki jin daɗi.
was paid with despair and agony.
In ƴan matan kike magana a kai, ga sanan a duniya ko ina, duk wacce kake so zan samu.
And who rises never lost. The kindful and imitation of efficacious morality. Ban Guje Ki Ba. Starring the multiple award-winning actor Ali Nuhu, the most lasting spontaneous actor of all time, Sadiq Ahmad, Tanimu Akawu, Hadiza Gabon, Hawa Abdullahi, Sani Muhammad Sani, and feel the elaborated sanctimonious performance of an introduced starlet, Zainab Ishola.
Ya kamata ki koma ki zauna da mijinki.
Wai an yada ka so ne a cikin zuciyarka kamar yadda kake furta da bakinka kuwa?
Story and screenplay by Mariam Ahmad Soso, produced by Rabiu Ahmad Soso, and directed by Yusuf Khalid. Marketed and distributed nationwide by MIS Productions, Jos, number 4/5 Masallacin Juma'a Street, Jos, Plateau State, Nigeria.
Ya nake jin murya kamar muryar namiji a cikin gidana?
A'a, ka dama.
Ya zan zai shigo min gidana ba izini?
Makaniki ne ni, ta bani gyaran mota ne da na je KFC ne nace bari in kawo mata mukullin gashi.
Ina so ka tabbatar min da cewa kai makaniki ne. Ina son ga hannunka, sannan kuma ina son ga ID card ɗinka.
Ban Guje Ki Ba. Grab your copy now.
In happy moments, in a sad situation. Zan riƙe yarinyar nan. Duk wani abu na gata da ɗaya ke buƙata a rayuwa zan mata. In a tensed mood.
Ka ci nasara a kaina, amma ba za ka ci nasara akan yaƙin da za mu yi da ni da kai ba.
Kamar kana ƙoƙarin ka nuna min akwai wani abu a tsakanin.
Kampa Motion Pictures presents Halwa.
Cikin halwar soyayya ne gamo da hasken annuri.
In joy and happiness, a couple come across a lady that throws them into a nightmare. What does this result to? Find out in Halwa.
Na san abin da ka zo da shi ba shine abin da nake shirin ji daga gare ka ba.
Wannan magana ba take bace, ba na so ki sa baki a ciki.
Ku shekara da kai da ita a nan gurin, ba ka son ta.
Halwa, a Shazali Kamba movie starring the multiple award-winning actor Ali Nuhu, the sizzling siren Rahama Sadau, Audu Kano, and Rashid Adamu Abdullahi as she bounces back with a scintillating performance.
Ni gaskiya nake gaya maka, kuma ya kamata ka ɗauki haka.
Yanzu ba lokacin da nake ririta ki ba ne. Yanzu gafi nake da in tsinke igiyar aurenki.
Halwa, produced by Naziru Danhajiya, screenplay by Jamil Nafsin, assistant director Aminu S. Bono, story and directed by the Whiskey director Ali Nuhu.
To wace irin ƙwaya ce ma ban sha ba don cikin nan ya zube?
Yanzu ni sai bai ni kike kallo kike gaya min irin wannan kalaman?
Wataƙila dan na huce ne kafin na iso gare ka, da waɗanda zaka ji sai sun fi haka zafi da muni.
Halwa, an emotional movie with a high voltage drama coming
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hawa Malam Shehu, sai ka ce ba gidanka ba? Barka zuwa.
Yawa sande.
Yau kai ne a gidan na? To madalla.
Yawa. Ah, man Tanimu.
Na'am.
Na yi fa da yaron nan, na iya yi na, amma ya ƙi amincewa.
To, haka Allah ya so. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai ka zo ka karɓi kuɗi.
To, man Tanimu, sai dai fa da Allah kai haƙuri da abin da ya faru.
Ah, ka zo ka karɓi kuɗin, ai ta ƙare.
Shikenan, ni na barka lafiya.
To madalla.
Sai an jima.
Madalla.
Yawa.
Yawa.
Sai na zo.
Ta ƙare. Yawa. Sai ka zo. Yawa. Ka lafiya. Munafukan banza, munafukan wofi.
Ha, Safiya kenan. Kikan tunda muka rabu daga makaranta ba sake jin labarin ki ba. In ba dan ma yanzu na ji abin da ya faru da na zo ne miki jaji ba, da ba mu sake haɗuwa ba kenan. Yawa Safiya, wani kan me ya faru tsakanin ke da Sani ne? Ina ta jin magana cewa auren ku an fasa. Ni kan shin da gaske ne?
Da niyyar shi ya zo ya wulaƙanta ni, sai kuma Allah bai bashi sa'a ba.
Safiya, ai wallahi Allah ya taimake ki, dan ni ma haka ya zo ya ce yana so na, amma wallahi ban yadda ba.
To a yanzu yana da lokacin ki.
Idan ya zo ai za ki iya yadda mishi.
Ai ban zo dan ga ki ga min wani magana ba, na zo ne kawai da miki jaji. Allah baki haƙurin har ranki ya ɓaci abin da na faɗi.
Shikenan, na gode. Ni bari in ƙarasa gida.
Shikenan.
Baba, ga ruwan na kawo. Baba, ga ruwa. Baba. Baba, lafiya? Me ya faru kake kuka?
Dole ki ganni a cikin irin wannan yanayi. Duk burin uba na gari, burinsu so yake ga yawa yarsa aure, amma hakan bata samu ba. Dole ki ganni a cikin ɓacin rai.
Baba, ai kai ma bayinka ba ne haka. Don haka ka kwantar da hankalinka. Mu ɗauka ƙaddara ce daga Allah, kuma komai mai wucewa ne. Ga ruwan.
Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Allah ya miki albarka. Allah ya baki miji na gari.
Amin.
Alhamdulillah.
Gaskiya Malam Tanimu, wannan abu ban ji daɗinsa ba. Ai wannan rashin imani ne.
Na san ba za ka ji daɗi ba. To, magana auren nan ma ni na fasa yin auren yarinyar nan. Ba zan aurar da ita ba, in ma baƙin jinin ne ta zauna a gida da ni da ita duk mai baƙin jinin na fasa har abada ko ma wane ne zai aure ta. Alhaji Ali.
Malam Tanimu kenan, kar ka faɗi haka. Ni in Allah ya yarda zan share maka hawaye. Zan haɗa ta da ɗana. Insha Allah.
Alhaji Ali. Eh, na san ɗanka ɗanka ne, za ka iya juya shi ta ko'ina. ‘Yata kuma ‘yata ce. Me zai hana ya zo ya ganta tukunna?
Malam Tanimu, ka san tun muna yara ba na magana biyu. In na faɗi kalma guda ɗaya na faɗa kenan. Saboda haka na riga na yanke hukunci kai a taƙaice na sa ranar auren nan.
Alhaji Aliho, wato dai ka ce miƙa wuya, to na miƙa, kuma za mu baiwa mara kunya da suke ganin abin nan ba zai yiwu ba, gashi ya yiwu.
Alhamdulillah, abin da nake so in ji daga bakin ka kenan.
Allah ya rufa asiri.
Amin sun ma Allah ya bar zumunci.
Allah ya rufa asiri. Ai to kaga ai bakin jini ya ƙare.
Gaskiya ne.
Yawwa. Masu son suna ganin kamar ba za a aure ta ba, mun ba su kunya.
Allah ya sa mu dace.
Na gode, na gode.
Hello? So ya aka yi? Ya gidan? Kaji ki. Jiya kuma na ta expecting kiranki na ji shiru kwata-kwata har bacci ya ɗauke ni ban ji kiran ba. Ok.
Sai ke ma sace ki yi. To ai ke ma ke ce ai. Kwata-kwata ba hutu in kin taso daga ofis kuma a je a tsaya a yi ta hira. A hira ana chatting ba hutu ba a dole bacci ta ɗauke ki ba. Ok, to shikenan, no wahala, idan na tashi daga ofis ɗin zan biyo gidanku kafin in wuce gida. Alright, ba damuwa. Kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma.
Isha. Ka iso?
Wallahi ko Umma. Ina hanya ina ta zulumi, ina ta tunanin me yake faruwa aka ce lalle lalle in dawo da wuri.
Wallahi biki ne itashi.
Biki kuma? Bikin wa kenan?
Aurenka da ya taso.
Aure na kuma?
In ba naka ba, ni kake son ƙara aure?
In gani ta yi mun ko kuwa?
Mene? Sai ka ganta zaka aure? Mu iyayenmu ba su gaya mana ba, ganin matan kawai muka gani an aura mana.
Ban san wace iri bace. Haba, wace irin magana ce wannan haka?
Lalle ka girma. Wato kai baka isa a gaya maka ka ji ba kenan ko? To bari in gaya maka. Idan har mahaifinka iji wannan magana, gaskiya ranka zai ɓaci.
Tsakani da Allah akwai matsala. Gaskiya wallahi da matsala. Tsakani da Allah.
Ina za ka?
Zan koma gurin aiki ne. Tunda gaskiya babu maganan auren nan akwai matsala a ciki. Dan ba zan yi auren ta ba gaskiya ne.
In kai ka isa cikakken mara kunya, ka tafi in gani. Tunda ba albarka kake nema ba. Kuma bari ka ji in gaya maka, auren nan ko kana so ko baka so sai an yi da kai. Ka koma cikin gidanci. Sha sha sha.
Mijina, me ya faru ne kake fushi? Ko da yake baba ya faɗa min duk abin da kai halinka ne. Ga jus ka sha ko zuciyarka za ta yi sanyi.
Idan baki matsa da wannan abun ba zan saba miki wallahi.
Ba komai. Duk a cikin so ne.
So? Ai babu wata so tsakanin da ke ai. Kin ga ɗakin nan mani wurin tashi fitan bar miki.
Me yayi zafi haka? Yi kwanciyar ka, ni a falon ma zan kwanta. Kwanta abinka, me yayi zafi haka? Gashi.
Ba ya sani ma ko wani asirin ba zai kai idan ku samu kaina. Ba za ku taɓa samun kaina ba.
Mai gida, za ka fita?
Ina ruwanki da fitana? Kin tsaya sai wani goge-goge kike yi. Wato ke ga mutumiyar kirki. Neman gindin zama.
To ai hakkina ne na ga na gyara gidan nan. Kuma duk wani abu da nake yi, ina yi ne saboda ka ji daɗi.
Kina yi daidan kanki. Ni babu abin da zaki ki burge ni.
Alhaji, ka gani su Isham dai shiru, abun mamaki.
Ai ba dan na fi ƙarfinsa ba, da ba zai yarda da wannan abin da muka bar ba.
Gaskiya kam.
To yaushe zan yarda da sakarcin banza?
Ba gashi yanzu ba. Yarinya mai ladabi da biyayya. Jiya ta zo ta kwashe kayana wallahi gaba ɗaya Alhaji ta je ta wanke mu.
Eh? Yarinya dai Allah ya mata albarka.
Amin, amin wallahi.
Ka bari mana ka ci abinci kafin ka fita.
Na ruwanki? Dole ne sai na ci abinci? Gyara wa dalar tashi wani gudan Allah. Ha? Ba na son irin wannan matsalolin fa da Allah.
Ita kuwa take da damuwa da kai. Wato ashe har yanzu baka bar wulaƙanta yarinyar nan ba ne, wani irin rayuwa ne? Ishan, ba na so fa. Ka fara ƙure ni fa. Wannan wani irin rayuwa ne, ashe har yanzu baka bar kuntata ma yarinyar nan ba? Eh? To ba na so.
Isham! Isham!
Na?
Ya haƙuri kin ji? Ki kwantar da hankalinki, wata rana zai wuce. Kin ji? Allah miki albarka.
Ni wallahi an cuce ni. Wai a rasa wanda za ta zama matata sai ke. Miki Allah, village girl.
To alhamdulillah, aure yayi albarka. Hisham, miƙa wa matarka ta ga ci gaban da ka samu. To alhamdulillah. Dama kullum yaro ana ce bin umarnin iyayensa. Da umarnin da muka baka ka ƙi bin abin da muka ci, da ba ka samu wannan ci gaban ba. Saboda haka abin da nake so da kai, ka riƙe matarka da kyau. Mata arzikinka ne. Ubangiji Allah ya muku albarka.
Amin.
Amin.
Ha? Yawa lafiya. Hisham, ina za ka na ka ci kwalliya ka?
A zan ɗan je strolls ne in ɗan zazzaga gari in ɗan sha iska ne.
A to ai da matarka za ku tafi. Ina Safiya take? Safiya? Safiya? Yawwa, maza ki je ki shirya, za ku fita tare da Isham. Zai nuna miki yadda gari yake. Maza ɗauko gilanki. To shi kenan, a dawo lafiya.
Da sanya yanayi ya canza, ji nake kamar ba ni ba.
Wannan irin naci ne haka. A gida kin hana ni sakewa, zan fita ma an dage dole sai kin bi ni. Wannan irin naci ne haka. Yar ƙauye kawai.
Kaya adalci tsakaninmu banda cutarwa. Ya sani tagumi, ya sani zillimi.
Yar ƙauye kawai, yar ƙauye kawai.
So a cikin raina ya zamto babu mai tsinkaye na iske na tarko, sanadin soyayya na zamto mai ciwo.
Ka bari mana ka ci abinci kafin ka fita.
Na ruwanki. Dole ne sai na ci abinci? Gyara wa dalar tashi wani gurin Allah. Dole ne sai na ci abinci? Gyara wa dalar tashi.
Me zan yi don na faranta ma mutumin nan rai?
Kin ga yanzu zan tafi Abuja. In je can babu wanda zai takura mun. In sakata in wala, in ji daɗi.
Yanzu murna kake yi don za ka tafi ka bar ni? Ni ban taɓa tunanin inda so ya zama ƙiyayya ba.
Ai ba ƙiyayya kaɗai ba ai, har kisan kai akan yi ai. Kuma ma wannan tafiyan da zan yi ai ba wai kawai kallon Abuja zan je ba ai. Da aiki zan je, ni kaina ba da san raina ban tafi in barki ba ai.
Da gaske kake yi?
A tab ai wallahi Abuja dole, Abuja must go. Nan zan yadda. Dole Ja mai zubo ne.
Sham.
Na'am baba.
Kar ka tafi Abuja ka manta da matarka. Ka rinka bugo waya kana jin lafiyarta.
A insha Allah ba zan yi haka ba ai.
Eh, na gaya maka. Ba ka je ka miƙe ƙafa ka manta da kowa a gida ba.
To shikenan.
Allah kiyaye.
Amin amin.
Lafiya.
Amin amin.
Ka ji abin da na gaya maka ko?
Na ji baba.
Shikenan.
Sai mun yi.
Allah kiyaye.
Kiyaye.
Da sanyi yanayi ya canza, jinaki kamar ba ni ba.
Kai ɗan gari aka yi ne. Abokina, me ya faru ne? Na gan ka nan kana zaune kaman kana cikin wani damuwa.
Wallahi baƙo ne ni. Na shigo garin ne gurin aiki.
Baka san inda zaka je ba ne ko kuma akwai ta damuwa ne?
Eto, a asalin appointment ɗin da muka yi da kamfanin akan zan shigo gobe ne. So shine na shigo tun yau saboda in samu dan huta. Goben da yake da sassafe ne sai in shiga a kamfanin. So kaga ba dama in je musu a yau, dole sai dai gobe. Shine nake gurin neman gurin da zan dan kwana. In so zuwa goben sai in yi asubanci in je.
A dai wannan na ya baka da matsala. Akwai gurin kwana mai dan sauƙi kuwa.
Eh, ai dama abin da nake nema kenan. Amma wani irin guri ne haka?
Eh, gidan karuwa ne. Allah ya unguwan manya manya kuwa.
Iyazu billahi. Ni ba irin waɗannan mutanen ba ne. In dai irin wannan gurin ne, na haƙura da taimakon da kan. Wallahi na gwammaci in je in kwana koda a masallaci ne, in ya so gobe in je gurin aikin.
Taimakon ka za yi fa. Gashi nan kana yawo kamar wani ɗan gari za a taimake ka, kana shirme. Kana tare da wahala, je ka. Yawa kaga tafiya na.
Hajiya, lafiya na ga kin yi jigun-jigun?
Wallahi mota ce ta lalace min ɗazu, kuma na yi ta kiran makanike bai zo ba.
Bari in gwada duba in gani ko zan iya tayarwa. Tare da ita mu ji me take.
Gwada dai ka ji me take da kanta. Kin na jiki.
Batir ɗin ne, kan batir ɗin ne ya datti.
To.
Shi kenan ta yi. Gashi.
To na gode, sannu da aiki.
Eh, ba komai.
Kai kuma daga nan ina zaka je?
Wallahi dama aiki ne ya kawo ni garin. So kuma tun da na shigo nake ta neman inda zan sauka, abin da bai samu ba.
Baƙo, to wani kamfani aka turo ka kenan?
MIS Production.
To shi kenan, ka samu masauki. Ka shiga mota mu je gida ka yi wanka ka huta. Gobe sai a raka ka ka je ka ga kamfani.
Na gode ƙwarai.
Shiga mu je.
Na gode.
Salamu alaikum.
Hajiya, kin dawo?
Na'am, na dawo Zainab.
An dawo.
Yawwa, sannu.
Ha? Zainab.
Hisham. Yau kai ne a gidanmu?
Ashe ma kun san juna kenan.
Hajiya, tare fa muka yi makaranta da shi.
Kwarai da gaske.
Me ka zo yi garin nan?
To ga ma abin mamaki, ashe aikin kamfanin mu ya zo yi?
Dama MIS naku ne?
Ƙwarai da gaske.
To.
Ai dalilin da ya sa ma yana faɗan sunan kamfanin kenan na ɗauko shi na kawo shi gida.
A lallai faɗuwa ta zo daidai da zama kenan.
Zainab, yanzu ki raka shi masauki. Ya je ya yi wanka ya kwanta ya huta, zuwa gobe da safe sai a raka shi kamfanin.
Na gode fa.
To shi kenan.
Ni fa ban gane me ke nufi ba.
Wai kai kullum na yi ta nanata maka magana kenan.
Kin ga, ni da ka gani ba ni da wani tunani da ya wuce maganan aikin nan.
Ni kuma a rayuwata burina na samu abin da nake so.
Ta ai mace ce ke. Mace ma kuma 'yar gata, so kin ga baki da wata matsala ai.
Ka soma ko?
A'a, ban soma ba, ke kika soma.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu zuwa.
Ya, barka ne.
Sit down. Sannu zuwa, young man. So, how may I help you? Me yake tafe da kai?
Sunana Hisham A. Aliyu daga Jos.
Okay. Sannu zuwa. Dama na jima ina sauraron ka, ina sanar da zuwanka.
Allah sarki.
Okay. That's right. Sannu da zuwa.
Ya sannu dai.
Ya hanya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
That's right. You are welcome. Sannu, sannu da zuwa. Ka zo in good time. Ina processing abubuwan da ma handover notes din. Amma kafin na complete wannan, that you can go through this. I think na ci ƙarfin aikin ta nan. Sannu da zuwa shi. Wa'annan I think I've done almost everything. Amma zo ka duba wannan a screen din. Because now these are the basic priorities a nan gurin. These are the basic things to concentrate.
No.
I've been working on them tuntuni.
Okay.
So by the time da ka samu wa'annan din, you wouldn't have any problem a nan gurin.
No. Okay.
Sannu da zuwa.
No.
So you can go through your these things while I computerize the rest for you.
Yeah.
That is it. You'll enjoy the job. It's equally a good place.
Allah sarki.
So yeah, Jos.
Wallahi lafiya ƙalau, alhamdulillah.
That's it.
Ruwa ake ta faman yi.
Exactly. Abin haka ne. It's available anytime.
Sosai.
Za ka ji daɗin Abuja. It's equally a nice place.
Hello, Zainab. Wane ni? Wasu 'yan abubuwa nake son ɗan ƙarasa kafin dawo. Ok, to shikenan. Ina nan tafi, nan ba da daɗewa ba insha Allah. Gaskiya Hajiya, na gode, Allah saka da alkhairi da abubuwan da aka yi mun. Amma ina ga nan da sati mai zuwa ya kamata in koma asalin masauki na inda ya kamata in zauna.
Haba Hisham, wani abu ake maka a nan ɗin da kake zaune? Ko kuma gurin ne bai maka ba?
Ban taɓa zata irin wannan abin zai fito daga bakinka ba. Ai ko wani dai ka turo gidan nan za mu karɓi shi hannu biyu. Balantana kai. Ai a zatona ka zama ɗan gida.
To kaga Hisham, kar ka sa komai a ranka. Ka ɗauka nan tamkar gidanku ne. Kuma ka sa a zuciyanka kaman gidan iyayenka yake. Haba.
Ni dama tunanin da na yi irin kada in takura muku ne. To amma tunda ya kasance haka ba damuwa, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Menene abin takurawa a nan Hisham? Ai yanzu mun zama ɗaya.
Kun ga ka sha.
Ni ba na son wannan, wancan nake so. Ba nawa.
Hisham, ba kai bacci ba ne?
Wallahi baccin ne ki zuwa. Shine kika ga na fito nan na tsaya.
Ni ma haka.
Haka na faruwa ai. Zama shiru fa yana nufin wani abu ne fa ko?
Ai, idan harshe bata furta magana ba, dole a ji shiru.
Ya kamata a ce wani abu ai.
Haba Hisham, sanin kanka ne ina son ka. To don me kai ba za ka furta min ba?
A gaskiya Zainab ita ce irin matar da ta dace na aura. To amma me yasa ita ba za ta ce tana so na ba?
Ni ina son ka da aure, in har zan same ka.
Zuciyata tana son ki. Zan so kuma a ce ke ce matar da zan aura.
Hisham. Hisham.
Na'am Zainab.
Tunanin me kake yi?
Ba na tunanin komai.
Sha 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 kawai. Duk an buga wayoyinsa duk a kashe.
Alhaji, an yaran nan lafiya kuwa? Yau satinsa 3 ba labari?
Lafiyar shi kalau. Shashanci ne kawai irin na Isham.
To, Allah ya shirye shi, amma koma menene da ya kamata ya bugo waya gida.
In ma bai bugo ba, ni zan neme shi duk inda yake. Sha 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 mutumin banza.
Shan barka.
Ya barka ne Hajiya.
Yawwa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Dalilin kiran da na maka shine ina so ne ka auri 'yata Zainab. Ko me ka gani?
Duk wacce aka gawa ka ce matarka ce, matarka ce. Ba na so sake jin wata magana banza ta fito daga bakinka. Kuma bari ka jin gaya maka, auren nan ko kana so ko baka so sai an yi da kai.
Hisham, tambayar ka nake fa kayi shiru.
Na amince zan aure ta.
To na gode, Allah ya maka albarka. A'a, dama ashe kina kusa ne?
A'a, yanzu na zo.
To shikenan.
Ni bari in shiga ciki. Sai an jima. Na gode.
Ashe dama kina kusa.
A'a, yanzu na zo.
Okay. A ina kika ga an taɓa yin haka?
Na me kenan?
Kamata yin ga glass cup guda biyu, ɗaya naki ɗaya nawa.
A'a, idan ka sha ai na sha.
To in dai haka ne, ke ki so sha, sai ya zama ni na sha.
Idan ka sha na sha.
To, ya zai kenan.
Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Lafiya kalau. Eh, dama maganan sa ranan nan ne. Na fito zan zo kuma ruwa ya tsare ni. Mun riga mun gama komai, kai kawai muke jira ka sa rana. To shi kenan, zan turo maka shi insha Allahu. Na gode. To sai an jima, ala wuce gajiya, na gode. Ga ruwa nan da yawa, ruwan ma ya yi yawa sosai.
Duniya budurwar wawa, mai hankali yake ganewa. Zuciya tana ƙona, ya zan yi ni da raina. Duniya budurwar wawa, mai hankali yake ganewa. Zuciya tana ƙona.
Safiya, lafiya?
Hajiya, anya lambar nan daidai ne kuwa? Tuntuni ina ta gwadawa ya ƙi shiga.
Daidai ne. Ko dai ko wayar ta faɗi.
Allah dai ya sa lafiya.
Amin. Allah da Allah zai dawo da shi. Ki haƙuri ki kin ji.
Barke waya.
Ki haƙuri ki kin ji.
Alhaji, daman tuntuni ashe kai kana nan kana ta karatun ka, baka damu da damuwar mu fi sabilillahi. Yarinyar nan tun safe take kuka a ɗaki fa. Ha ba me haka?
Duk laifin ja'irin yaron nan ne. Kamar ma bai damu da damuwa kowa a cikin gidan nan ba. Ballanta na yi tunanin ya ajiye mata. Amma kar ki damu Lare, ki je ki ba ta haƙuri. Ni zan san matakin da zan ɗauka a kai.
To yanzu ya zan yi kenan? Gashi sun ce in turo iyayena. Kuma gaskiya ni ban isa in fuskanci baba da wannan maganan ba. Ba ma zan fara ba. To wa zan kawo a matsayin iyayena? Yanzu me abin yi kenan? Wannan shine ga ƙoshi kuma ga kwanan yunwa kenan ba ko? A'a, ina zuwa, ina zuwa. To me zai hana? Kawai in je in samu wasu dattijai in ba su kuɗi su zo a matsayin su ne iyayena, su ne wakilaina. Kawai hakan za a yi. Tunda ba wanda zai gane, tunda dai ba garinmu ba ne. Kawai hakan za a yi kawai.
Tunanin me kake yi?
Kawai na tunanin zamantakewa ta da ke ne. A da mun yi nesa da juna, a yanzu kuma ni da ke mun zamanto ɗaya.
Hisham, an yi aure na da kai kana cike da farin ciki kuwa?
Zainab kenan. To ai amsar wannan tambayar a fili take ai. Tunda sanin kanki ne kin san cewa ina cike da farin ciki mara misaltuwa.
Gaskiya ba zan iya rabuwa da kai ba. Saboda irin son da nake maka.
Ni ma haka, Zainab. Madam. Na ganki jikun-jikun haka kin shiru.
Ga leta ne wai wani ya kawo daga gurin ofis ɗin kuwa wai an aiko daga gida.
Daga gida? Kin karanta ne?
Ha, ai karanta wasiƙa wani babban laifi ne.
Eh, a ƙwarai da gaske.
Bari in shiga in je in ɗaura mana wani abu ne ko?
Ok to.
Sha sha sha, mutumin banza. Ka ɗauka Abuja wata duniya ce? Kullum aka kira ka a waya ba za a same ka ba? Wato kai ka mana wayo ka canja layi ko? To wallahi barka jin gaya maka. In har ƙarshen watan nan yayi baka zo ba, da kaina zan ɗauki matarka in zo Abuja. Ai na san kamfanin da kake aiki. Wawa mara hankali kawai.
In a happy moments, in a sad situation. Zan riƙe yarinyar nan. Duk wani abu na gata da ɗaya ke buƙata a rayuwa zan mata. In a tensed mood.
Ka ci nasara a kaina, amma ba za ka ci nasara akan yaƙin da za mu yi da ni da kai ba.
Kamar kana ƙoƙarin ka nuna min akwai wani abu a tsakanin.
Kampa Motion Pictures presents Halwa.
A cikin halwar soyayya ne gamo da hasken annuri.
A cikin halwar soyayya mai gamo gamo mai alkhairi.
A cikin halwar soyayya ne gamo da hasken annuri.
Ba a ba da riƙon soyayya wanda ya yi banga dalili ba.
Ba da amana akan yarda ne, wanda ya ci bai yi halarci ba.
Tausayi silar soyayya, marashi ba zai yi mutunci ba.
To kai gashi ka faɗa mu.
To dan mene?